Duka sun daka Sani Abdullahi Magawata MB mai raba. Ah! Ta kira dubu dubu ta amsa, ga dubu kuma kowa ya zaka. Babba na Wambai, babba na Wambai. Babba na Wambai. Babba na Wambai. To ga uban biki gaba ɗaya ya zaka. Ga uban
Wallahi asama wannan jiya masu haka.
Ni tun ɗazu ina magana, na yi mau magana ba ka ji ni ba. To ga ni a yanzu na zaka. Sani Abdullahi Magawa. Ga son da.
عنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa lahiya da abin da lahiya za ta amfani da shi. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa lahiya da imani sabiti. Wanga aure da an kulla, Allah ka sa mai albarka. Allah ka sa mu wanga aure albarka. Allah ka bai shaidan tsakanin su. Allah ka sa magada tsakanin su don darajar Qur'ani. Da nan nesa da na kusa wanda ya zo ga ɗaurin aure, Allah ka mai da kowa gida ne lahiya. Allah musu albarka. Zuriya da ka ba maza da mata, Allah ka shirya musu shirin addini don darajar Qur'ani. Ka tsare mu, Allah ka mana tsaro ƙasa ta mu. Allah ka mana kwanciyar hankali ƙasa ta mu. Allah ka mana sabon arziki ƙasa ta mu har inda ba mu sarrafa da malaman mu da 'yan kasuwan mu da ma'aikatan mu, sauran jama'an musulmi, kowa ga hanya ce, Allah ka mai buɗe na alheri don darajar Qur'ani. Allah ka yahe mana zunuban mu. Allah ka yahe mu uwayen mu da uwayen uwayen malaman mu da malaman su, Allah ka yi musu rahama da jinƙai. Da kashin jama'an musulmi wanda sun kai fati tun daga Annabi Adam har zuwa yanzu, Allah ka yahe musu. Ruwan gada mana da mun ka shigo, Allah ka sa mata albarka. Allah ka ba mu ruwa har na kaka masu albarka don darajar Qur'ani. Kowa ga hanya ce, Allah ka mai buɗe na alheri don darajar Qur'ani. Allah ka mana tsaro ƙasa ta mu. Allah ka mana kwanciyar hankali ƙasa ta mu har inda ba mu sa zato. Gobara wadda ka tashi a rasa dalilin ta, Allah ka tsare mu, ka tsare jama'an mu. Zuriya da ka ba maza da mata, Allah ka shirya musu shirin addini. Zuriya da ka ba maza da mata, Allah ka sa musu albarka. Don iyawarka, don ƙudurarka, don iradarka. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا عبدنا وحاضرنا غائبنا ودائنا وأسينا. Cikawa ce ko uku za a yi, wagga ita ta uku. To mu cika da Fatiha. Alhamdulillah. To bana ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا عبدنا وحاضرنا غائبنا ودائنا وأسينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب، يا رب، يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا يا مولانا توابا رحيما، واهدنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم، ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة أبيك رسول الكريم، واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت. Ya Allah madaukin sarki, muna roƙonka wannan aure Allah ka sanya mishi albarka. Abinda wa'annan malumma sun ka roƙa ma wannan aure na albarka, Ubangiji Allah ka tabbatar. Duk abinda sun ka roƙa na matsari Allah ka tsare, Allah ka sanya ma wannan aure albarka, Allah ka ba su zuriya ɗayyaba. Allah ka ba su zuriya ɗayyaba, Allah ka sa gadayya tsakanin su. Wa'anda sun ka zo da nesa wurin ɗaura auren ga Ubangiji Allah ka mai da su gidajen su lafiya. Ya Allah, yadda muka taru nan wurin shaidar wannan ɗaura aure, Ubangiji Allah ka tara mu cikin rahamarka da jin kanka.
Ya Allah, wurin ga kowa na da buƙatu daban-daban na alkhairi da buƙatun bayan ku an son ka roƙe mu, mu musu addu'a da namu, Allah shi haɗe ka biya mana. Zuriyar da ka ba mu da mata, Allah ka shirya mana su. Allah ka mana malumma da su. Muna da 'yan mata da zawarawa wanda ba su da maza, Ubangiji Allah ka ba su. Allah ka ba su maza na kirki. Zuriyar da ka ba maza da mata, Allah ka shirya mana su. Wannan damana Allah ka sanya mata albarka. Allah ka sanya mata albarka. Allah ka ba mu ruwa na rahama. Allah ka ba mu ruwa na rahama. Allah ka tsarke mu daga ambaliyar ruwa da rubde gidaje da kwano kwano. Allah ka kare mu don albarkacin sallama. Ya Allah ka ta mu zama ƙara mai, Allah ka sanya mu aljanna kamar daukakiya. Allah ka ji kan uwayen uwayen mu da malaman malaman mu da yannan mu da kannan mu, surukan mu da abokan sun ka zama, Allah ka ji kansu. Allahumma la tad'a lana dhanba illa ghafarta, wala hamma illa farajta, wala dayna illa qadaita, wala hajata min hawaij ad-dunya wala akhirati fiha laka illa qadaita wa yassarta, wala marila illa shabatu wa bati wa yassar umura sharatu صدورنا والقلوب مثال أعمالنا. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وارزقنا صالح غير ولا ولا وتين. اللهم اسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سمعتك فاتحة على كلامك ثم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah sa ma abin albarka.
Ko allura kake fita ka taho ga alfahari. Son magani ko kuma allura ƙwarai ka taho ga alfahanan wuri. Ko kuma allura ƙwarai ka taho ga alfahanan wuri. To ka taho ga alfahanan wuri. Alfahane maka koke na jiya, kada ruwa ɗai za ka yi. Ƙaro ruwa alfa ɗai in wuce. Alfa jikin jiki na zai yayo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu. Gabanin wannan ɗaurin aure da aka kammala a daidai wannan lokaci, mun samu zantawa daga ɗaya daga cikin mahalarta ɗaurin auren wanda ya kasance ɗaya daga cikin iyaye na ita ɓangaren amarya da kuma ango gaba ɗaya. A da farko muna so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Mas'udu Salisu Musa wanda aka yi sani suna Chairman.
Masha Allah. Wani irin farin ciki zaka nuna a daidai wannan rana da Allah ya nuna muku cewa kun aurar da waɗannan 'ya'ya naku?
To alhamdulillah, wani ciki kan ai bai misaltuwa. Wanda Allah Ubangiji ya ba mu iko tunda muka auri mahaifiyarta har mu Allah ba mu iko aka samu cikinta muka rene ta, Allah ya kawo lokacin da ta girma muka karantar da ita muka ba ta tarbiyya, Allah Ubangiji ya sa muna hannu yau gashi mun aurar da ita, kuma aure na zumunta, muka haɗa aure na ƴan uwantaka da ƴan uwantaka. To kaga ai alhamdulillah duk abin da muke nema ga Allah ya tabbata. Kuma farin ciki ba na iya misalta irin farin cikin da nake ciki yau na aurar da wannan yarinya ta mu. Gaskiya tsakanin da Allah ina cikin farin ciki wanda Allah ya raba mu lahiya da ita, kuma rabuwa ta mutunci, kuma yarinya ce mai da'a, mai ilimi, mai abun da ya kamata. Kuma shi ma mijin nata mutum ne, yaro ne mai kirki, mai da'a, mai biyayya, mai ladabi, wanda muna tabbatar da insha Allah komai zai faru tsakanin su to sai dai alkhairi. Kuma tuwo na mai na ne tsakanin su. In yaro ya ba daidai ba muna mai faɗa, in ita ba daidai muna mata faɗa. Duka kuma inda za a kai can Gida ne za a kai ta tsundum gidan uwayenta ne. Kawai an yi ba ni gishiri in baka manda ne. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya kawo mana wannan rana.
Masha Allah, da ƙarshe mun ne fatan ka akan wannan su ma'aurata da su.
Fata na Allah Ubangiji waɗanda suka zo daga nesa, Allah ya musu arzikin sauka gidajen su lafiya. Allah Ubangiji ya ba su ladan zumunci. Waɗanda suka zo ta kusa, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya ba da lada. Allah ya nuna mana mun dawo da zumunci. Allah ya saka musu alheri. Mun ga zumunci gaskiya. Mun gayyaci jama'a kuma sun zo. Alhamdulillah, kowa wanda ma gayyata ya zo, wanda bai samu zuwa ba ya yi addu'a. Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya saka alheri, Allah ka bai da kowa gida.
Akan su wayannan ma'aurata da aka ɗaura auren su a wannan rana, menene fatan ka a gare su?
Sun kai da musu wata. Sun yi soyayya a waya, sun yi soyayya a fili. To yanzu za a yi zamantakewa ne na haƙuri. Ga ta gashi zaune wuri guda, sai ya ɓata mata, sai ta ɓata. Kuma wajen ɗaura aure an ɗauki alƙawulla, kuma an bayar da alƙawulla, kuma an miƙa mai alƙawulla. Saboda haka ya sa wakilci, ko wakilcin nan an miƙa mai abu ne ya shi. Ko ni ya rata kai, ya ji tsoron Allah, ya riƙa ta amana, ita kuma ta ji tsoron Allah, ta yi biyayya gare
Wannan shine adalci. Ba su haƙuri, Allah sa a yi lahiya ƙari.
Godiya da wannan lokaci ka ba.
Dan in bai goge shi za ka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, gabanin kammala shi wannan ɗaurin aure da aka yi yau, muna tare da ɗaya daga cikin iyayen amarya da kuma ango za mu ce a daidai wannan lokaci. A ranka da farko muna so mu ji sunanka.
Sunana Alhaji Bala Mori.
Masha Allah. Ranka shi da gashi kana ɗaya daga cikin mutane da suka halarci wannan taro kuma kana ɗaya daga cikin iyaye. Menene fatan ka akan su wa'annan ma'aurata da suka samu nasarar yin aure a
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda kai magana, ina ɗaya daga cikin uwayen amarya da ango. Don da shi angon da amarya duk tsatso guda ne. Don haka ga muna farin ciki da wannan. Kuma ina tabbatar ma wannan abun alkhairi ne da Allah ya kaddara muka gane shi a wannan rana wanda ba za mu manta da shi ba insha Allah.
Masha Allah. Menene fatan ka to a su ga wayanda suka samu shigowa shi wannan ɗaurin aure na nesa da na kusa? Menene fatan ka a gare su?
To alhamdulillah, mutane masoya, yan uwa da abokan arziki tabbas sun taru wajen wannan hidima tamu. Kuma fatan mu gare su, duk wanda ya zo na nesa da na kusa, muna mai fata alkhairi da fata Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma muna godiya gare su da wannan karɓa kiran gayyata da muka yi musu da suka yi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, muna godiya sosai sosai da lokacin da aka ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu a wannan aure kenan muka samu zantawa da ɗaya daga cikin iyaye musamman a ɓangaren amarya.
Alhamdulillah, sunana Alhaji Sani Abdullahi Magawata, chairman na.
Masha Allah. Muku ranar auren wayannan 'ya'yan ku lafiya. Shin wani irin farin ciki za ku nuna a daidai wannan lokaci?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai koyi da ya nuna mana wannan lokaci. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga Allah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. To menene fatan ka ga wayannan su ma'aurata da suka samu nasarar?
Fata na Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya da dorewa, ya ba su zuriya ɗaya ba.
To daga ƙarshe mutanen da suka zo
Wannan ɗaurin aure na yata Nabila da ita da Fahad, Allah Ubangiji ya kai kowa gidansa lafiya, da wanda ya zo kusa da wanda ya zo nesa, Allah ya mai da kowa gidansa al'umma baki ɗaya.
Masha Allah, zan tafi kenan daga shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, gabanin kammala shi wannan ɗaurin aure kenan inda muka samu zantawa da shi mahaifin ango da kuma ɓangaren mahaifin amarya. A daidai wannan lokaci gashi za mu zanta tare da su. Har kashi da muna so mu ji sunan ka da farko.
Tsotsayi asara dukkan wata fitina Ubangiji Allah ya yi, Allah tabbatar da.
Muna tare Baba Haladu da kuma abokina Alhaji Yawu da muka halarci wannan ɗaurin aure. Ubangiji Allah ya ba da alheri.
Ganin cewa wata farin ciki manya da yara maza da mata, kun reni wayannan yara har sun girma sun kawo wannan mataki na wuri, menene fatan ka a gare su wayannan ma'aurata ƴaƴan naku?
To, mu ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kawo mu wannan lokaci. Alhamdulillah. Zan bar babban ya yi ma yi magana. Salamu alaikum. Yawa. Ok, cire sa wannan.
A gashi muna ci gaba da zantawa da su ɓangaren kayan.
Yawwa.
Assalamu alaikum. A ci gaba da zantawar da muke da ɗaya daga cikin iyaye na wannan ‘ya'ya da suka samu nasarar yin aure a daidai wannan lokaci. A ranka shi muna so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum. Amma yanda suka halarci ɗaurin auren nan, Allah kowa ya mai da gidansu lafiya.
Masha Allah. To menene fatan ka ga su waɗannan ma'aurata da suka samu nasarar yin aure a wannan?
Kuma alhamdulillah muna fata, alhamdulillah ina musu fatan alkhairi. Allah kawo alheri, kawo da zuri'a ɗayewa. Allah kare dukkan biki ya kawo na alkhairi.
Masha Allah, masha Allah.
Allah ya da alheri. Kuma kowa wanda suka taya mu farin ciki a gurin nan, Allah Ubangiji kowa ya mai da gidansa lafiya. Ina fata kuma Allah kawo na 'yan baya.
To amin ya Allah.
Kuma Allah ba su da zaman lafiya, Allah hore yadda za a yi. Alhamdulillah, alheri sa albarka.
Masha Allah, muna godiya sosai da wannan dama da ka ba mu.
Alhamdulillah.
Gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Gabanin ɗaura wannan aure kenan, gashi mun samu nasarar zantawa da shi ango mamallakin wannan biki din. Ranka shi daɗe ango, muna so mu ji
Bayan kammala ɗaurin aure kuma mun zanta tare da ango da abokansa, inda suka nuna farin cikinsu da kuma annashuwa, ba don komai ba saboda irin muhimmiyar wannan rana da Allah ya subhanahu ta'ala ya nuna muna ta wannan ɗaurin aure.
Ango, da farko muna so mu ji sunanka. To.
Kuma an samu ɗimbin al'umma waɗanda suka halarci wannan ɗaurin aure daga jihohi daban-daban da kuma ƙananan hukumomi daban-daban a faɗin jihar Zamfara.
Shi Allah ya
Kamar yadda kuke gani kuma kamar yadda kuka gani a can, an samu muhimman mutane kamar yadda muka faɗa maku, akwai 'yan siyasa, 'yan
sa a daidai wannan lokaci. Menene
Alhamdulillah.
kasuwa da sauransu waɗanda suka halarci wannan ɗaurin aure. Kuma an yi wannan ɗaurin aure lafiya, an gama lafiya, inda kuma muka zanta tare da abokan ango, abokan amarya da sauransu.
Duba kowa ya zai gan shi gashi a cikin suka halatta.
Ga yadda muka tattauna tare da angon. Bayan kammala ɗaurin auren kamar yadda muka faɗa maku, kuma aka zarzaya a zuwa wurin cin abinci inda kowa ya hani'an Mariya.
Ƙarshe menene fatan ka ga
Kuma alhamdulillah ango ya yi jawabi sosai kuma ya nuna farin cikin shi yadda ɗimbin al'umma wanda za mu iya cewa a ciki har ya fashe da kuka, ya nuna farin cikin shi, ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya,
Allah, muna godiya sosai da wannan lokaci da
Ko kashi a wajen ka?
ya yi sujada a ƙasa. Ga yadda dai muka ƙara
Ba dariya ba ne a
Dala inda kashi wannan ku ba su.
zantawa tare da wani bawan Allah.